Cewa ya'lamuna zahiran min alhayati dunya wa hum anil akhirati hum ghafilun. Ya san rayuwar duniya, in ka tambaye shi ya sani. Wa hum anil akhirati hum ghafilun. Dangane da lahira su marabkana ne. Ya iya zuwa ta wurin aiki, amma bai da lokacin zuwa makaranta wajen karatun Alkur'ani. Rayuwarka, Allah madaukakin sarki ke cewa halitta ka kadai. Allah ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. A'a, Allah ya ce maksudin halittar ku ɗiyan Adam da aljanu illa liya'budun, sai dan ku bauta ne. Muna zuwa neman kuɗi, muna zuwa wurin aiki, muna zuwa wurin shagunan mu don mu samu abin da za mu rufa mu kanmu asiri, mu samu kuɗi, ci abinci mu ƙoshi, don mu ji daɗin bautar Allah, amma ba shine maksudi ba. To kaga yanzu sai muka koma ɓangare guda, ɓangaren addini babu, amma ina iya yin sabko in ta wurin aiki. Rayuwata ta ƙare banda malamin da ke karantar da ni, babu majalisin da nake zuwa ɗauka addini na, matsayina na musulmi. Wannan kuskure ne. Kana musulmi baka iya karatun Alkur'ani ba kuma kana raye, wallahi wallahi sai Allah ya tambaye ka, kuma ka tanadi amsar da zaka ba Allah. Lokaci bai kure muna ba. Tamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulu al'an'am. Mu rinka zuwa majalisin da za a koya mana halal da haram, a koya mana yadda za mu yi kasuwanci a addini, yadda za mu yi aure, ya za mu yi mu'amala da makwabtanmu. Amma muna da lokacin zuwa fada, ko in zo fada da sahe ko da maraice mu in muna shan shayi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ya rabauta wanda ya kame halshen shi da kuma gidan shi ya wadace shi. Wai ba mu da lokacin da za mu je mu ɗauki ilimi, mu ɗauki addinin Allah awa guda ga ini ko awa 2 cikin sati. Wallahi wallahi wannan abun amsa tambaya ne gaban Allah da za mu yi ran tashin kiyama. Akwai falaloli, ko da kai malami ne, falalolin da ke cikin zama a majalis da ake karantar da Alkur'ani, inda ake karantar da sunna, wurin da ake ambaton Allah. Hadisin da Imam Muslim ya fitar, hadisin Abu Huraira, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa inna lillahi mala'ikatan yatufuna fi turaq yaltamisuna ahla dhikr. Annabi yake cewa Allah yana da wasu mala'iku da yake turowa saman ban ƙasa suna yawo, ina ne masu ambaton Allah suke zaune, a wani gida, a wani masallaci, a wani majalisi ake ambaton Allah, ake karatun Alkur'ani ko sunnar Annabi Muhammad. Idza wajadu majlisan, idan suka samu majalisi fihi dhikran tanadaw, in suka iske inda ake ambaton Allah sai su tsaya, su tsaya su zo su iske waɗannan bayin Allah, su sanya fikafikan su lulluɓe abin da ke sama da ƙasa, suna neman musu gafara. Addu'a mala'iku karbabba ce, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ba za su gushe ba, waɗannan mala'iku suna nan suna neman musu gafara, suna musu addu'a, sai waɗannan al'umman mutanen da ke ambaton Allah a wannan majalisi sun watse, sai mala'ikun nan su koma sama. Fa yas'aluhum rabbuhum wa huwa a'lamu bihim min ayna ji'tum. Allah da kansa zai tambayi mala'iku, Allah shine mafi sanin daga inda suke, amma dan karfafawa sai Allah ya ce daga ina kuke? Sai su ce ma Allah madaukakin sarki, mun zo ne daga wurin bayinka, yusabbihunak wa yukabbirunak wa yuhallilunak wa yumajjidunak. Mun zo mun iska bayinka suna ambatonka, suna karanta Alkur'ani, suna karanta, suna kadaita ka, suna girmama ka ya Ubangiji. Allah sai ce ma mala'iku, hal ra'auni, shin sun ganni? Fa yaqulun, sai mala'iku su ce wallahi ya rabbi ma ra'auk. Sai su ce ya Ubangiji ba su gane ka ba, bayin nan naka ba su ganka ba. Sai Allah ya ce wa kaifa law ra'auni, ina ma a ce da sun gane ni? Mala'iku sai ce law ra'auk, da sun ganka, kanu ashadda laka ibadatan, sai sun kasance suna tsananta ibada gare ka, suna tsananta girmama ka, suna tsananta roƙonka. Sai Allah ya ce fa ma za yas'aluni, mi suke roƙona, mi suke so, mi suke roƙo? Mala'ikun nan za su ce yas'alunaka aljanna, waɗannan bayan naka aljanna suke nema, aljanna suke. Allah sai ya ce musu fa hal ra'aul jannati, sun ganta aljannar? Mala'iku sai ce la wallahi ya rabbi ma ra'auha, ya Ubangiji ba su ga aljannan nan ba. Sai Allah ya ce wa kaifa law ra'auha, ina ma a ce da sun ga aljannan nan? Mala'iku sai ce wallahi da sun tsananta sonta, da sun yawaita aikin da zai shigar da su gidan aljanna. Allah zai ce to mi suke shi ma tsoro? Sai mala'iku su ce suna jin tsoron wuta. Allah zai ce Allah ra'aunari, shin sun ga wuta ta ne? Qalu, mala'iku sai ce ma ra'auha, ba su ganta ba. Ubangiji ya ce ina ma a ce da sun ga wutar. Mala'iku su ce ma Ubangiji da sun ga wutan nan, da sun nisanta da gare ta, da sun nisanta da aikin da zai kai su wutan nan. Ba mu ganta ba, amma muna jin tsoronta.
Allah madaukakin sarki da kansa zai ce ma mala'iku, fa ushihidukum, ina sa ku zamanto shaida, anni qad gafartu lahum, ku shaida cewa na gafarta musu, na ba su abin da suke so na aljannar, abin da suke kwaɗayi, sannan kuma na kuɓutar da su dangane da abin da suke shi tsoro na shiga wuta, kuma sannan na gafarta musu zunubansu gaba ɗaya. Babu inda zaka samu wannan illa a majalis inda ake karantar da Alkur'ani, inda ake karantar da sunna, inda ake karantar da addini. Wani mala'ika daga cikin mala'iku zai ce, ya Rabbi, ya Ubangiji, fihim fulanun laysa minhum, akwai wani bawanka shi ba cikinsu yake ba, inna ma ja'a li hajatin, kawai biyuwa ne yayi, wata buƙata ce ta kashi, amma ba cikin su yake ba, hanya ce ta da shi ya tsaya a wannan wuri. Allah ya ce ku zaman to shaida hashi na gafarta mai. Ba gafara kake so ba? Mu kama hanya zuwa karatu, mu san addinin mu na matsayin musulmi.